Assalamu alaikum. A labaran namu na daren yau za mu kawo muku cewa Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da cibiyar koyar da sana'ar hannu ta zamani domin samar da ayyukan yi ga mata da matasa a cikin jihar. Haka kuma za mu kawo muku cewa uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta samar da tallafin jari ga sama da mata 1,000 a cikin jihar. Duk a cikin labaran za mu kuma kawo muku cewa malamin addinin Musulunci ya lissafo falalar da ke tattare da watan Zulhijja. Masu kallon mu, da fatar kun wuni lafiya, ga kuma cikakkun labaran tare da ni Murtala Bala Gusau. A ƙoƙarin da yake yi na cika alƙawuran da ya yi wa al'umma, Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da cibiyar koyar da sana'o'in hannu ta zamani a Gusau. Gwamnan ya ce shirin na ɗaya daga cikin ƙudurorinsa na fitar da jihar halin da take ciki ta hanyar koyar da mata da matasa sana'o'in hannu daban-daban. Abdulhakim Ahmad Yakub na da cikakken rahoton.
Gwamna Dauda Lawal ya ɗauki ƙwararan matakai na cika alƙawuran da ya yi wa mutane a lokacin yaƙin neman zaɓe. Na baya-bayan nan dai shine ƙaddamar da cibiyar horar da matasa sana'o'i da aka yi a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Cibiyar dai na da sassa daban-daban da suka haɗa da sashen koyar da samar da hasken lantarki ta amfani da hasken rana, da sashen koyar da ɗinki, da koyar da kitso, da aski, tare da karantar da girke-girke ga mata. An kuma samawa cibiyar da kayan aiki na zamani da ake buƙata don ta karɓa sunanta ta kuma biya buƙatar da yasa aka ƙirƙira ta. Gwamnan ya ƙara da cewar yunƙurin na da manufar samarwa mata da matasa ayyukan yi ta hanyar horar da su domin zamowa masu dogaro da kai a cikin al'umma.
Kamar yadda nake gaya muku kullum, yanda muke da 'ya'ya, kuma 'ya'yan wasu ne, kuma iyayen wa'ansu ne, kuma za ku so ku tabbatar kun gan su al'umma na alfahari da su. To abin da muke so mu nuna wa kenan, kuma da ikon Allah kamar yadda muka fara za mu yi. Ku daina bari 'yan siyasa suna amfani da ku kuna kashe junanku da junanku.
Da yake jawabi, mataimakin gwamna Malam Mani Mummuni ya sanar da cewar cibiyar za ta taimaka wa mata ko da a gidajen aurensu domin ci gaba da rayuwar yau da kullum a cikin sa'ida, tare da rage zaman banza a cikin matasa, daidai da ƙudurin wannan gwamnati na ganin cewa ta ceto jihar Zamfara.
Duk wanda ya shigo cikin list ɗin nan ba za a ba shi kamar wanda aka saba ba, a turo ka daga local government ka taho ka yi aiki ka koma. Akwai abubuwan da a baka wanda zai riƙe ka duk wata har da ka gama aikin nan. Kuma da ka gama, kuma a dubi daidai abin da ya dace da aikin nan da ka koya, a baka kuɗi ko kayan aiki.
A cikin jawabinta na godiya, coordinator shirin ta jihar Zamfara Hajiya Sadiya Bello ta baiwa gwamna tabbacin cewar za a kyakkyawan amfani da kayayyakin da aka samar domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A bisa haka nake jan kunne ga su wayanda za su yi wannan training ɗin da su mai da hankali ga irin abin da mai daraja gwamna yake ya umarce mu da mu yi, da su ma su yi, su mai da hankalinsu su koyi sana'o'i domin su dogara da kansu.
Ta ma ce shirin zai fara da matasa 1,600 maza da mata da za su fara amfana a matsayin rukuni na farko. Ta gode wa gwamnatin jihar Zamfara bisa yin abin da zai amfani al'umma. Da Gusau, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.
A wata mai kama da wannan, sama da mata 1,000 ne da suka fito daga sassa daban-daban na jihar Zamfara suka amfana da tallafin jari daga uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Hajiya Huriya Dauda Lawal domin ƙarfafa masu su dogara ga kawunansu. Shirin na ɗaya daga cikin ƙudurora shidda na gwamna Dauda Lawal na fitar da jihar halin da take ciki. Ga kuma ci gaban rahoton. Rabon tallafin jari ga sama da mata 1,000 da suka fito daga sassa daban-daban na jihar Zamfara, wanda uwar gidan gwamna Hajiya Huriya Dauda Lawal ta samar, na ɗaya daga cikin ƙudurorin gwamnati mai ci yanzu na inganta rayuwar al'ummar jihar. Kayayyakin jarin sun haɗa da na ƙosai, ƙuli-ƙuli, awara, kayan gwari, koko, kunun aya, kunun waken suya Da zoɓo da dai sauransu, haɗi da ₦20,000 ga kowace daga cikin waɗanda suka amfana da shirin. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da rabon tallafin a Gusau, ya yaba ma uwar gidansa bisa wannan tunanin, tare da yin kira ga waɗanda suka amfana da su yi kyakkyawan amfani da kayayyakin.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa hannu a wannan abin da muke yi, ya zamanto shine mataki na fitar da ku daga cikin ƙangin da ake ciki na rayuwa, insha Allah. Kuma kamar yadda na faɗa turanci, wannan abu ne za mu ci gaba da yin su lokaci lokaci in Allah ya yarda.
Uwar gidan gwamnan ta ce shirin na da manufar ƙarfafa ma waɗanda suka amfana domin su dogara ga kawunansu.
Wannan shiri yana ɗaya daga cikin muhimman batutuwa shida na ajandar gwamnatin gwamna, inda ake bai wa mata damammaki don su samu zaman kansu da ci gaba.
Da suke tofa albarkacin bakinsu, mataimakin gwamnan jiha Malam Mani Mummuni da shugaban ma'aikata na fadar gwamnati Muktar Muhammad Lugga, haɗi da mai martaba sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello da dai sauran muhimman mutane sun bayyana tallafin a matsayin abin da ya zo daidai da lokaci, tare da shan alwashin ci gaba da mara ma ayyuka da shirarruwan gwamnati mai ci yanzu. Kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja su dai ne kwanakin da suka fi falala a cikin shekarar Musulunci, kasancewar Allah Maɗaukakin Sarki yana lullunka lada da rahama ga bayansa a cikin waɗannan kwanakin. Al'umman musulmi suna ruɓanya ƙoƙarinsu wajen bautar Allah Maɗaukakin Sarki da suka haɗa da tsayuwar ranar Arfa, aikin hajji da layya. Wakilinmu Mashkur Musa na da cikakken rahoton.
يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Alaramma Adamu Salihu Yunusa ya jaddada cewa musulmi ya kamata su yi kyakkyawan amfani da damar waɗannan kwanakin. Ya bayyana cewa waɗannan kwanaki ne da musulmi ya kamata ya duƙufa neman yafiya, gafara da arzikin Ubangijinsa ta hanyar bauta mashi da aikata kyawawan ayyuka. Alaramma Adamu ya ƙara da cewa waɗannan kwanakin ne ake bayar da ladar ayyukan alhairi fiye da kowane irin kwanaki a cikin shekara.
In muka ɗauki ɓangaren wato yini daga hudowar rana zuwa faɗuwanta, wato waɗannan kwanaki na Zulhajji su suka yi falala akan yini na duniya gaba ɗaya.
Malamin ya ƙarfafa wa musulmi cewa su riɓanya ayyukan ibadarsu domin samun kusanci ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Malamin ya ƙara da cewa a cikin kwanakin ne aka yi umarni da wani azumi na ranar Arfa wanda ke da matuƙar lada fiye da sauran azumma.
Su waɗannan yini na waɗannan kwanakin na Zulhajji a cikinsu ne wato akwai, a cikinsu akwai ranar Arfa, a cikinsu akwai ranar sallah, a cikinsu akwai sallan idi, a cikinsu akwai layya. Ya ce to saboda waɗannan ibadodi muhimmai manya-manya da suka tattara a cikin waɗannan kwanaki, shi yasa suka fi duk kwanakin duniya falala.
A nashi jawabi, jami'in mulki na ma'aikatar lamuran addini, Salihu Umar Yahuza, ya yaba wa malamin bisa ƙoƙarin faɗakar da al'umma da ya yi, ya kuma buƙaci al'umma da su yi wa jihar Zamfara addu'ar samun zaman lafiya mai ɗorewa da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya.
Allah ba wai naman ko wani abun ga ya ka zuwa gare shi ba, ko wani jini ko wani abun ga, a'a, tsoron Allah da kun ka sa kun kai saboda Allah, to shine Allah zai saka muku da alkhairi. Alhamdulillah.
Musulmin duniya dai na yin amfani da wayannan kwanakin domin samun rabauta a wurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Mashkur Musa, labaran NTA.
A wata mai kama da wannan, an shawarci al'ummar musulmi da su ruɓanya ƙoƙarinsu wajen bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala, musamman a kwanakin goman farko na watan Zulhijja, domin rabautar ɗimbin ladar da ke tattare da su. Limamin masallacin Juma'a na Locust, Malam Abdullahi Yakub ne ya bayar da wannan shawarar a lokacin da yake gabatar da huɗubar sallar Juma'a.
Muhammad Abubakar na da cikakken rahoton.
يا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم.
Huɗubar sallar wadda ta yi tsokaci a kan albarkatai da kuma muhimman ibadun da ke tattare a cikin kwanaki 10 na farkon wannan wata na Zulhijja, wato wata na 12 na kalandar addinin Musulunci. Limamin ya karanto ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana cewa daga cikin muhimman ibadun da za a gudanar a wannan kwanaki 10 sun hada da ibadar aikin hajji a birnin Makka da kuma ibadar nan ta tsayuwar Arfa da kuma ibadar layya da kuma ibadar Idi babba da dai sauransu.
A kowane lokuta an sunanta muna a ɗaki a zaune, muna a shaguna, muna a cikin motoci, ɗalibai suna a cikin aji, ko ina dai muke dai mu yi takabi, mu yi tahlil, mu yi takabi da tahmid. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Da haka ne ma limamin ya yi kira ga al'ummar musulmi da su tsage dantse wajen gudanar da ibadu na nafilfili domin samun lada lunkin bulinkin kamar da Allah subhanahu wataala ya alƙawali a cikin alƙur'aninsa.
An so a cikinsu a yawaita ayyuka na alkhairi irin na filfili na dare, na filfili na rana, domin su salloli suna daga cikin afdalul qurbat, abubuwan da ake neman kusancin Allah zuwa gare su.
Malamin haka ma amfani da lokacin inda ya roki Allah subhanahu wataala da ya kama ƙasar nan ɗauki na gani da matsalolin tsaro da kuma taɓarɓare tattalin arziki da ake fama da su. Ɗaruruwan al'ummar musulmi dai ne suka halarci sallar Juma'a a wannan masallaci.
Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
Muhammad Abubakar, labaran NTA.
Alhaji Mu'azu Suleiman Rawayya ya yi nasarar aurar da 'yarsa Hawa'u Mu'azu Suleiman ga angonta Shamsuddin Ibrahim biyo bayan biyan sadaki naira 200,000. Ɗaruruwan 'yan uwa da abokan arziki ne da suka fito daga sassa daban-daban daga ciki da wajen jihar suka shaidi addu'ar ɗaurin auren. Har ila yau Muhammad Abubakar na da cikakken rahoton.
Dubun dubatar al'ummar musulmi ne 'yan uwa da abokan arziki da masu yi wa ango da amarya fatan alkhairi suka yi dandazo a babban masallacin Juma'a na Locust da ke unguwar Tudun Wada a nan birnin Gusau domin shaidun ɗaurin auren ango Shamsuddin Ibrahim da amaryarsa Hawwa'u Mu'azu Rawayya, a inda babban limamin masallacin Juma'ar Qadi Abdullahi Yaqub ya jagoranci sauran malamai wajen wannan ɗaurin aure.
Allah ka ba su da ɗaya ba amintatta, Allah ka sanar da wannan aure lafiya, Allah ka kaure shi da tsakanin su.
Kafin dai ɗaurin auren sai da ango Shamsuddin Ibrahim Rawayya ya biya sadaki naira 200,000 na kadan ba ajalan ba kafin gudanar da wannan ɗaurin aure. Jim kaɗan bayan kammala ɗaurin auren ne kuwa muka ji ta bakin 'yan uwa da abokan arziki dangane da wannan ɗaurin aure ga ɓangaren dangin amarya.
Gaskiya ina cike da farin ciki. Allah kawo mu rana ta gana an ɗara mu gaɗiya to aure, ina fata Ubangiji Allah shi ba ta ikon yin biyayya ga mijinta, kuma shi kuma Allah shi ba shi ikon riƙe amana.
Ala kulli halin, in kana da ɗaya to kana fata ka ga ka aurar da ita. Don haka ina mata fatan alheri, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah shi ba su zuri'a ɗaya ba.
Ubangiji da mu Allah ba su zaman lahiya, Allah ba su kuma zuri'a ɗaya ba.
Shi ma dai ango da sauran 'yan uwansa ba su yi ƙasa a gwiwa wajen nuna farin cikinsu da fatan alheri su dangane da wannan rana da Allah subhanahu wata'ala ya nuna masu.
Abokai da 'yan uwa da abokan arziki, ina godiya. Waɗanda ba su yi ba kuma Allah ka nuna mana nasu. Waɗanda na yi, Allah ka ba mu ikon riƙe amanar da Allah ya ɗora mana nauyi a kanmu.
Ji daɗi, na yi farin ciki haka, ina sayan masha fata alkhairi, kuma Allah sai alkhairi, Allah ba su zaman haƙuri, kuma Allah ba su riya ɗaya ba.
Tuni dai amarya ta tare a ɗakin mijinta. Muhammad Abubakar, labaran T.
Masu kallon mu, da kuma wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na daren yau. Mu kwana lafiya, wassalamu alaikum.